Linnasi sai ga dukkanin halitta, dukkaninta. Da muka aiko ku kuma muka sa ka zama bashiran wa nazira ko? Ka zama bashiru ne ya Rasulullahi, kuma ya zama naziru ne, mai bishara ne, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne. Wannan shine sifa ko shaida ko wani abu daga cikin aiken da Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai ayoyi daban-daban da suka dinga bayani akan manzon Allah. Bayan wata ya ce kafatan linnasi, wata gurin ce bashiran wa nazira, ko wanda ya ce ayyuhan nasu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ko Allah a wannan ayar kuma Allah sai da ya faɗi sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗai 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 ɗai, sai da Allah ya faɗi sifar Annabi Muhammadu sifa guda shida shida ya faɗa masa.
Na'am.
Yace ya ayyuhan nas, ya ku ya alladhina amanu inna arsalnaka, ya ce shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya Rasulullah, na aiko ka ka zama shaida tsakanin halitta, an je ranar lahira kai ne shaida su, abin da ka faɗa shine zan karɓa. Ɗaya kenan. Sannan wa naziran ko ubashiran wa nadhira, kuma ka zo mai musu bushara cewar idan suka ba Allah, Allah zai ba su aljanna da sakamakon wannan. Ko nadiran, kai musu bushara, kai musu gargaɗi, idan suka saba min zan saka su a wutar jahannama. Kuma ya Rasulullahi wa da'iyan ila Allah, kai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah. Daman Allah ne ya ce manzo Allah ya isar da sako, fasda Allah ya ce mabbi ma tumar wa arid anil mai jahilina ko mushrikina, ko arid anil mushrikina. Allah ya ce fasda bi ma tumar, ya Rasulullahi, ka isar da saƙon da muka baka umarni, ka kauda kai ga muran mushrikai, duk wanda ba zai karɓa ba karbu da shi, kawai dai mun ce ka kira, to kira ya Rasulullahi. Shine wada'iyan ilallahi, sai ce bi iznihi wa sirajan munira, da izininsa. Kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sirajan ne munira, fitila ce mai haske wanda ba wani wanda bai san Annabi Muhammad ba. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ratsa gidan kowa, gidan kowa kafin ya zo duniya ta san shi, ta san da zuwansa. Da manzo Allah ya zo ya girgiza duniya da kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amalolinsa. Sannan kuma da yawa fati ya bar wa duniya kyakkyawan samfurin da duniya take amfani da shi har zuwa yau. Kowa kaga yana rayuwa, to yana rayuwa ne a cikin samfur ɗin manzon Allah. In dai ka gan shi ya rayuwa mai kyau ta burge ka, to a cikin rayuwar manzon Allah yake kwaikwaya. Shine yake da kyawawan ɗabi'un da kowa ka gani shi ya kuni ya kwaikwaya. Wannan kwaikwayon idan ka yi shi, shine zai baka nutsuwa ya baka zaman lafiya. Shine Shehu Busiri yake cewa kullu fadlin fil alamina fa min fadlin nabi ista'arahu al fudala ko wata falala da kaga wani yana riƙa da ita, wata daraja, wata alfarma ta burge ka, ko wata ɗabi'a ko wani hali, to na Annabi Muhammad ne. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wata ɗabi'a mai kyau ta manzon Allah ce. Shi yasa har kafiran Makka ba su taɓa kokonto akan kyawun ɗabi'an manzon Allah ba. Sun gamsu manzon Allah mai ɗabi'a ne, su da kansu sun gamsu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana neman mai haƙuri, to manzon Allah zaka samu. Dan kana neman mai kyauta, manzon Allah zaka samu. Neman mai amana, manzon Allah zaka samu. Kana neman mai gaskiya, manzon Allah zaka samu. Kana neman mai sada zumunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu. Kana neman mai kawaici, manzon Allah ne. In kana neman mai kunya, manzon Allah ne. In kana neman wanda in an so gurinsa za a tafi da farin ciki bayan an zo da damuwa, to Annabi Muhammad ne. To Allah ka ba mu ɗabi'u kyawawa irin na manzon Allah. Allah ka sa mu koyi da ɗabi'un manzon Allah. Shi saka idan kaga mutum baya son manzon Allah, to rabo ne bai da shi kawai. Domin mai rabo bai da wanda zai gani ya je yana so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da annaba Allah yana turo musu mutane, al'ummatai yana turo musu annaba, amma shi kuma manzon Allah da Allah ya turo shi Sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya Rasulullah, kai da na turo ka, na turo ka ne kafatan linnasi, gurin kowa na tura ka. Eh, kowa kawai, da mutum da aljan da kowa kawai, bashiran wa nadhiran, ka zo mai bushara kuma ka zo mai gargaɗi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma annabawa ko ba al'ummar da Allah ya turo annaba kamar Banu Isra'ila. Su an tura musu annaba da yawa fiye da kowa, su kuma saboda fitinar su ce ta sa, fitinar su ce ta sa aka tura. Amma kuma da aka yi ta tura musu ma dai haka suka zauna ko kaɗan ne suka yi imani daga ciki. Masu imanin da yawa su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa manzon Allah ya ce sahu 120 za a yi a lahira, sahu 80 da jama'a ta ne, sahu 40 annaba za a raba daban-daban, kowa idan ku kuzi abin da zai kuza. To Allah mun gode maka. Na'am.
نعم. وأنزل علي الفرقان في تبيان كل شيء.
Sannan kuma an saukar a gare ni alfurqanu, shine alqur'ani, wanda a cikin sa yake bayanin kowanne irin abu, kamar yadda Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin nan da ya saukar da alqur'ani ga bawansa dan ya zo mai gargaɗi ga halitta. Alqur'ani tibyanun ne, shi yake bayanin komai. An ce shi sa sai na Bakar ya faɗa ko ya ce wallahi da baibayin raƙuminsa zai bata, in ya buɗe ƙur'ani ya san inda zai gano shi, saboda komai Allah ya sanya shi. Eh, komai ma farradna fil kitabi min shay'in, haka Allah ya ce. Ba wani abu da muka bari da Musa shi alqur'ani ba. Kawai in ka karanta ba ka gano ba, kai ne ba gano ba, amma wani tuni ya gano shi, ya karanto shi, ya fahimce shi. Shi yasa Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minun. Saboda to ai komai yana ciki, to wannan zance kuma zaka ce ka gamsu da shi bayan kana da alqur'ani? Kaga kenan alqur'ani shine matattarar komai, macikar komai. Shi yasa duk abin da kake nema ko a shari'a ko a hukunci ko a meye, to ka zo alqur'ani. Shi yasa dan ka gane cewar shine wanda yake ɗauke da komai. A hajin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukan mar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau na cika muku addinin ku. Kaga kenan ko me kake nema an tara shi yana cikin addinin musulunci. Kuma Allah ya ce a yau na yardan muku musulunci ya zama shine addinin. An ce zamanin halifancin sai na Umar, wasu daga cikin ahlul kitaba suka zo gurin sai na Umar suka ce masa wallahi ko ta aya da aka sauka alqur'ani littafo da mu aka saukar wa ita da mun riki ayar ta zame mana ran da ta sauka ranar Idi ce. Shine mai ya ce wace aya? Shine ya karanta musu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Da ya ce abin da ya dada burge su a ciki shine da Allah ya ce wa raditu lakum al-islam, a yau mun yardar muku musulunci ya zama shine addinin ku, shikenan. Yace wannan da muna da irin ta da mun riƙi ranar ta ta zama ranar da za mu dinga idi a cikin ranar. Sai na Umar ya ce masa lalle wannan ɗaya daga cikin ayoyi ne Allah ya saukar da ita lokaci kaza an yi kaza. Sai na Umar Allah ya kare da gare shi ta bayani. Lalle sahabbai sun ji daɗi da yawa. Na wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Mas dan Abbas Allah ya kare da gare da sai na Bakar. An ce lokacin da aka saukar su kuma kawai abin da suka yi sai suka fashe da kuka. Manzo Allah yana faɗi kawai an saukar sai suka fashe da kuka. Aka ce maimakon ku yi murna cewa yau Allah ya ce ya yarda muku musulunci ya zama addinin ku, amma ku fashe da kuka. Suka ce to ai sunna ce da ɗabi'a. Duk abin da ya cika to yana nuna maka kuma zai dinga yin bayani. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika addini. To dama Allah ya turo shi isar da saƙon Allah, to tunda ya cika addini ko mun san tabbas wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusanto kenan. Sai suka shiga tashin hankali. Kuma dama haka yake, duk sanda abu ya cika to kuma ƙasa zai ko? Haka Allah ya ce walaqad halakal insana fi ahsani me taqwim ko? Allah ya ce mun halicci dan adam fi ahsani taqwim, amma da ƙarshe ce me summa radadnahu asfala safilina.
Mun halice shi farko a hasana taqwim, mafi kyawu da girma da tsewan jiki. Daga nan gurin zai maka gudun kilomita 100. Amma ana nan ana nan Allah ya ce sun maraddadnahu asfala safilina. Wata rana sai mun mai da shi mai gudun kilomita 100, in zai tashi sai an kakkama shi. Ba zai iya tashi da kansa ba. Yana ji yana gani, ya sa hannu ya sa ƙafa ya dogara, ba zai iya ba, sai yana a riƙe ni a riƙe ni. Sai kuma an rirriƙe sannan sai ya tashi. Kuma in ya tashi in an bashi ya tafi shi kaɗai ba zai iya ba, sai ya faɗi. Sai yana tafa yana mai tagan tagan haka. Yayi nan kamar zai faɗi, sai ana samun wasu a gefe su riƙe shi, in ba a samu faɗuwa zai dai ƙarshe. To ya je makura ne, to tun da ya je makura kuma dole ya dinga yo baya, dole ya dinga yo baya, dole ya dinga yo baya har kai inda zai. Shi yasa Allah ya faɗa mana haka alƙur'ani ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Wa man nu'ammirhu, Allah ya ce wanda duk muka daɗar da shi a duniya, in dai mun daɗar da kai a duniya, nunakkisu fil khalq, sai mun rusa halittarka, ma'ana sai mun ta tauye ta, mun ta tauye halittarka. Da ko raɗa ake kana ji, yanzu ko sai an go kusa da kunnen ka za a yi magana ka ji. Da din nisan abu za ka gano shi, yanzu sai ka saka tabarau da gilashi za ka iya gano shi. Ko da daga an yi abu za ka ƙwalla ihu ko ka ƙwalla ƙara wani da ƙarfi, yanzu ka ƙura muryar kana ƙara kana kiran, amma wanda yake kusa da kai ma ba sosai yake jin me kake faɗi. Allah kai mana tsufa mai kyau. Dama Hausa suna cewa wanda ya daɗe zai ga da ɗauko, ba wai ana nufin zai ga canjin yanayi na gari da ƙasa ba, ba haka ake nufi. Ba zai ga da ɗaunawan gine-gine ba, a'a, shi ne zai gano da ɗauɗin a jikinsa, zai gane ya daɗe, zai gane da kansa, zai gane ya daɗe. Komai yana yinsa da ƙarfin jiki, yanzu ba zai iya yi ba, zai iya yi ba. To kuma an je wannan gejin, to ko mutum Allah da kansa yake tausaya masa, haka manzon Allah ya ce. Akwai ruwaya guda biyu. Ta farko manzon Allah ya ce wanda duk ya shekara 70 70 a duniya. Wata ruwaya ta ce 80, duk wanda ya shekara to Allah yana ɗauke alƙalami daga kansa, ma'ana duk abin da ya saba in bai iya ba sai Allah ya rubuta masa ladan abu. So da wai ya je gejin da yanzu fa sai dai me? Sai dai haƙuri ko ba zai iya yin abin da ake buƙata ba. Ta ruwaya ta ce wanda ya kai 100 ake nufi, dai mutum ya daɗe shi kenan. Wata ruwaya kuma ta ce a'a, wanda duk ya kai farin gashi ya fito jikinsa. To in ka ce farin gashi, mutum dan ya yi furfura ko ya farin gashi shine ba za a ce masa, za a ce an yafe. To kaga abin ai akwai abin nan ko ni dai yanzu ban yi ba. Haka masu sarkin ladanai ya shine fa na sarkin ladanai yanzu duk ta baibaye shi. Duk da shi ma sarkin ladanan da ta shekaru din ba wai ta wannan bace ba, tunda sarkin ladanai yayana ne fa. Yi maja baki.
Allah shi.
Ba ka sani ba?
Allah ya sani.
A haba.
Allah. Ya baya dai kamar jan igiya yake.
Eh?
Ya baya kamar irin jan igiya yake haka.
Jan igiya?
Eh.
A ba jan igiya muke da sarkin ladanai ba. To, ka ji sarkin ladanai na ɗauka jan igiya muke da kai. Subhanallahi. Na, ai ba jan igiya muke da sarkin ladanai ba.
Na'am.
Maja baki.
Eh.
To kaga farin gashi a fuskata ne?
Ya shi ko ga san da yawa.
Shi ko gata nan gaganta ta fito. An gani? Da gemunsa da kansa, duk gashi nan farin gashi a kansa. Kuma laya. Eh, a shi yalla bai farin gashi ba, ai ba gashi a hari a jikinsa. Ko yalla bai? Yawa, amma dai shi sarkin lada na tuni. To, yanzu ga haka man ta sama Nura ce dama ka san shekaru sun zo. Shi wannan baka da ko?
Haka yake.
Suma Nura dama ka ga wannan baka kamar ta sumalan Alasan ce, kaga su ba ai ta ka'ida ce ta zo ko? Eh, to dai almuhim shine Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce 70, ta ruwaya 80, ta ruwaya ta ce farin gashi in ya zo sai Allah ya mutum afuwa. Shi yasa ake so mutum ya ta ibada, ya ta ibada da yawa. In ya je gejin da bai iya ba, kawai bonus zai ta karɓa gun Allah. Kana kwance kana bacci ana rubuta ma ladan lafula. Ba kai ba amma an rubuta ma dan da ka saba me? Ka saba yi ko?
Fashi.
Eh, yawa to shine mutum ya shiga dan fa ya zama dan fansho. Shikenan kawai zai mutum ya ta cin fanshan sai ta cin fanshan sa. Kenan kawai dai ai ta rubuta man lada, ai ta rubuta ma. To ai ko ibadar ka ce ba nafila ba ba zai iya yi ba.
Ko ibadar kace ba zai ba. Ba zai iya tsayo kirki ba, zai iya ruku'i da kirki. Ko a zaunan ma sai ya jingina da garu. Sai ya jingina da garu zai iya me? Zai yin ibada saboda shekaru sun zo gejin da ba zai iya yi ba ko yana so. In ko ba haka ba, tsakanin fitsari da tusa ba za su bar shi ba. Ko ina zaune fitsari zai dinga kama shi, yana zaune tusa za ta dinga kama shi. To ya zai yi? Sai hakura. To shi yasa ake so a ba Allah. Allah dai ya faɗa mana, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqiluna. Wanda duk muka daɗar da shi to za mu tawaye masa halittarsa. Kuma wannan mu ne muke yin haka saboda ƙanƙantar shekarunmu. Amma al'ummatan baya mutum sai ya shekara 300 fa zai fara farfara 400. Sai ya kai 300, 400 sannan za a ce farin gashi ya fara fito masa. Amma mu kuma ba kaga babu wannan ko? Ka zauna guri shekara 100 kenan kowa ya tafi. Kamar yadda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tsakanin sahabbai. Yace wani ya zo ya ce yaushe za a tashi kiyama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa za a tashi kiyama ne da alamomin da za su fito a kai. Wata ruwaya ta ce a manzo Allah ne ya kalli wanda duk suke zaune a gun kawai ya ce nan da shekara 100 duk ba ma nan gurin. Bayan mu ma haka ne. Yanzu nan da shekara 100 kowa yana kabari. Duk wanda muke nan. Bikin lada ne. Eh, kila ko su ɗannan tun da 'yan yara ne haka ko? A, ai su ma haka ne, su ma dai sun tafi. Eh, domin yanzu ka ce shekara 100, wannan yaran da ya zai shekara nawa? 12 ko? Kai shekara kana? 11? To ana da ya jika da kenan, ana da ya jika. To mu kaddare tsawon rai ma. Kai ba za ka bayar. Allah wallahi ai ba zai ba Qur'ani mutuwa zai wannan nan da shekara 100 wannan yara ya tafi. Malam Shabiu aya zai zauna. Yaro nan da shekara 100 muna lahira a hada can. Ya ci 11 tun yanzu ya? To shi ne fa, ajina moto da ya ɓata mutane ba ko? Duk kullum cutuka kaza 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 duka ga su nan, kuma cutuka ne da yawa ga su nan ake ta yi. Kullum yana maimaita cewar wato ciman mu tana daga abin da ta lalata mu. Yawa. Bokiti za ka ɗauko ƙato ka siyo abin lemo ka yaga ka zuba na ₦50 ko na 100 fa ka zuba kana kaɗa ibaka daɗin mangwaro. Ka sa ai ba na lafiya ba ne wannan. Na ₦50 ko ₦100 ko? Haka ake sai da shi. To Allah dai ka ba mu tsawon rai mai amfani saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almuhim wannan shine abin nema. To manzon Allah ya ce Allah ya saukan min da alqur'ani dan ya zama mai bayani ga komai. Shi yasa alqur'ani yana bayanin komai ne. Da abin da kake nema sai ka koma cikin alqur'ani sai ka tarar da shi. Shi yasa zaka yi ta jin cikin alqur'ani yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka. Duk fa zuwa ake ana tambayan manzon Allah yas'alunaka anis sa'a yas'alunaka anil Anfal yas'alunaka anil mahid yas'aluna haka zaka yi ta ji suna ta zuwa suna tambayan manzon Allah. Mun tambaye ka ya rasulullahi me kaza ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. To duka sanda aka yi wannan ko me ka tambaya zaka ji Allah ya ba manzon Allah amsarsa, kana koma sai ka tarar da amsar. Alqur'ani shine babban kundi go ta wannan mawaƙin ko yake da suna waye Iguda ko?
Iguda.
Eh, shine to shine da Iguda ko yake cewa menene? Alqur'ani babban kundi. To shine kundin duk wani musulmi. To Allah ya ba mu alqur'ani saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Waja'ala ummati khayra ummatin.
Sannan ya sanya al'umma ta zama ita ce mafi alherin al'umma.
Waja'ala ummati ummatan wasatan.
Ya kuma sanya waccan shine kuntum khairu ummatin ko ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Malamai suka ce fa duk sanda da Allah ya ce mana kuntum khairu ummatin sai mana sharadi biyu. Sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ashe da mutum zai ga ana aikata mummuna ya ki hani, ya ga kyakkyawa ya ki umarni ne, to ba ya cin khairu ummati. Khairu ummati Muhammadin su ne alladhina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sune kawai wanda za su yi umarni da kyakkyawa su yi hani da mummuna. Allah ka sanya mu cikin waɗannan mutane. Na'am.
Waja'ala ummati hum al-awwaluna wa hum al-akhirun.
Na ya kuma sanya al'umma ta ita ce ta farko wacce za ta fara shiga aljanna Kuma ita ce ta ƙarshe a cikin aike.
وشرح لي صدري.
Sannan ya yalwata ƙirjina.
ووضع عني وزري.
Ya yalwata ƙirjina, ya ɗauki duk abin da za a ɗauka. Duk abin da kake nema Allah ya sa shi a ƙirjin Annabi Muhammad. Komai ya shiga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa wada anni me wudiri, sannan ya sauke gare ni abin da ya nauyaci bayana.
ورفع لي ذكري.
Sannan kuma ya ɗaukaka ambatona, ya sanya ambatona a cikin komai ko. In dai za ka yi musulunci sai ka ambaci manzon Allah, shikenan magana. Za ka shiga musulunci da manzon Allah ake shiga. Za ka kira sallah da manzon Allah ake shiga. Za ka tada sallah da manzon Allah ake shiga. Za ka yi zaman fita daga sallah ta hiya da manzon Allah za ka fita. Dole ne wannan hudun. In kwa za ka hau mambari kai huɗu ba sai ka sa Annabi Muhammadu. Wannan baka da zaɓi. In kai babu manzon Allah, ba ruwan Allah da wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce masa zan ɗaukaka sunanka, sai Ubangiji ya ce ka san ta inda zan ɗaukaka sunanka ya Rasulullahi? Sai manzon Allah ya ce a, sai ya ce zan sanya ambatona a cikin ambatanka. Ma'ana duk wanda zai ce Allahu to sai ya ce Muhammadu. Shine wato Ibn Rushd yake faɗe ko yake cewa ja'alahu maqrunan fil azani ma ismi kaza ka fil imani, arsalahu ila jami'il khalqi hudan lahu wa rahmatun zul haqi wa sadiqun musaddiqun ma qala fi kulli ma ja'a bihi qala. Ya sanya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin musulunci ɗaya, ya sanya sunansa a cikin kiran sallah. In kace ashhadu an la ilaha illallah, dole kace ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Ya sanya shi a cikin ikama, shi ma haka zaka faɗa irin wannan. In ka zo ka fita daga sallah haka zaka yi. In liman ya zo munbari sai ya faɗa. Kuma babban burin ka shine ka cika da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancen sa ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, aljanna zai shiga kawai shikenan. Kuma duk ko me ya tatuka a baya ya shiga aljanna wallahi. Dan inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya tada alƙawari yayi shi. To in dai mutum ya cika da Muhammadur Rasulullahi, wallahi sai ya shiga aljanna. To Allah ka sa mu cika da ita saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake so mutum ya saba faɗi duk sanda kaga abin da ya dame ka ko zai firgita ka, faɗi sunan Allah da manzon Allah. A wani dalili zaka ga abin shi ka ce wai kaza, kawai kana ganin abu ya Rasulullahi, kawai ka faɗa ka. Kawai me ka to ka gani zai cuce ka ko ya to jikinka ko kawai ka ce ya Rasulullah, shikenan. To shine wannan mutum ko mutuwa zai kawai in ta to ya dinga ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasul, shikenan. To ka kira Annabi Muhammad, ai manzo Allah yana kusa da kai, shikenan. Kawai mutum sai ga ka tafi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to na daga sunansa da ambaton sunana. Shine Hassan ibn Sabit yake cewa dammal ilahu ismun nabi wa dammal ilahu ismun nabi ila ismihi iz qala fil khams al mu'azzan ashhadu. Yace Ubangiji madaukakin sarki ya hada sunansa da sunan manzon Allah, domin ya sanya shi a cikin abubuwa guda biyar din da ake shiga musulunci da kiran sallah da wato shahadojin nan guda biyar su ne wanda muka faɗa, duk sai da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Na'am.
وجعلني فاتحا وخاتما.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sanya ni na zama ni ne mabudin annabawa, duka wani annabi ni na buɗe masa ƙofar annabta.
نعم.
Sannan kuma ya sanya ni khatiman, ya sanya ni ni ne na zama marufin annabawa. Eh, shine ai muke faɗe ko salatul fatihi ko al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa. Al-fatihi lima ugulika, manzo Allah shine ya buɗe ƙofar da take kulle, ita ce ƙofar nubuwa, ita ce ƙofar risala. Manzo Allah ya buɗe ta. Wal khatimi kuma shine murfin lima sabaka, duk abin da ya gabata na annaba, duk annabin da ka faɗa da ƙarshe shi ya buɗe musu kuma shi ya kulle su, sallallahu alaihi wasallama. To shine al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, kuma nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya a cikin gaskiya, ma'ana mai taimako a cikin addinin Allah. Na'am.
فقال إبراهيم.
Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya faɗa.
بهذا فضلكم سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ice to da wannan abubuwan duk da na lissafa muku da shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fifice halitta. Duk halitta da wannan manzon Allah ya fifice ta. Wannan iya wanda Annabi Ibrahim ya faɗa ne ko? Amma abubuwan da manzon Allah ya fifice halitta da su za su kirgu ne? Ai ba za su kirgu ba. Za su kirgu ba. Ɗan adam duk inda ya samu kansa akwai abu guda uku. Ɗan adam bayi da zabi a cikinsu. Abu uku ba ka da zabi, kawai inda aka yi ka gode wa Allah za ka yi kakura karɓa. Abu na farko, ba ka da zaɓin ƙabila. Ba wanda ya isa ya ce ga ƙabilar da shi ya zaɓa aka haife shi a cikinsa. Babu. Kawai inda Allah ya jefa ka nan za ka kakata su kawai. Ko a sa ka cikin musulmi, ko cikin, to muƙaddar tun da ƙabila muka ce, ko a sa ka cikin Larabawa, ko Turawa, ko Hausawa, ko Fulani, ko Inyamuri, ko Lara, ko Kare Kare, ko Babur, ko na duk ƙabilu ne ko? Duka duk wacce Allah ya zo ya wurga mutum ya fara cikin Baburawa, kuma dole ya gode me? Dole ya gode Allah. Ɗaya ke. Ba ka da zaɓi a cikin mahaifa. Ba ka da zaɓi. Kawai inda Allah ya wurgo ga ka karɓa kai shiru. Ko? Kai shiru kawai. Ko ya jefo ka cikin na kirki, ko ya jefo ka cikin ba na kirki ba, kawai dai ka haƙura kai shiru. Amma fitowar ka cikin na rashin kirkin baya nufin kuma kai ba na kirkin ba ne ba. Dan Allah ya ce yukhrujul hayya minal mayyiti wa yukhrujul mayyita minal hayy. Allah yana fitar da raye daga matace, matace daga raye. Sannan na uku, ɗan adam ba shi da zaɓi a garin da za a haife shi. Wannan su ne abubuwa guda uku. Ba ka da zaɓi. Din da Allah ya so sai a haife ka, sai a haife ka kawai. Ko a wannan gari sai a haife ka. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka sai da Allah ya zaba masa. Ya zaba masa mahaifa suka fi na kowa. Ya zaba masa kabila tafi kowace. Ya zaba masa gari ya fi kowanne gari. Duka sai da ya zaba masa. Shi yasa waɗannan abubuwan ɗan adam bai da zabi a cikinsu. Akwai abin da ko kana so ko baka so haƙuri za ka yi kawai inda aka yi ka karɓa. Amma dai almuhim, kai ma kuma akwai nauyi a kanka na zaɓar wa iyaye ‘ya'yanka abin da za su yi alfahari da shi. Ko? Akwai buƙatar ka zaɓar wa ‘ya'yanka uwa ta gari. Akwai buƙatar wannan. To da muna ba da labari da kisa Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da gare shi, da wani ya zo gurinsa ya kawo ƙarar ɗansa, ya ce masa, ɗana yana duka na, Allah ya tsare mu. Ɗansa ne yake ɗaukan itacen yema abu sai da ke shi. Sai zai gaya sai na Umar. Sai na Umar ya kira ɗan ya ce masa, kai baka san akwai nauyi da haƙƙi da Allah ya dora maka ba? Kai baka san babanka ba ne yana da haƙƙi kaza da kaza da kaza. Duk da sai na Umar ya gama faɗi, shi ma sai ya tambaye shi ya ce, to ni kuma ina da haƙƙi ni ma a kansa? Ya ce eh. Ya ce zaɓen maka uwa ta gari. Ce to da farko ni baiwa ya samo min a jeji, irin baiwa akan hanya wacce kowa ya gaji da ita, ya yadda ita ya samo min. Na biyu ya ce isa ma suna na garin an haife ka, ya ce Fahashu, ya ce sunana namijin jemagi. Sannan na uku ya koya ma karatu, ya ce ni da ya haife ni bayan ya samun uwa ta ba ta kirki ba, ya samun suna ba na kirki ba, da kuma na fara girma kawai sai haɗa ni da tumaki nake kiwo. Kawai ni abin da na sani in an yi ba daidai ba a sa ice a yi duka. Yasa kawai ya gano in baban sai ba daidai ba, to za a ce buga masa kawai. Kawai dukan uba yake, saboda ya gano kawai wanda i kuskure kawai maganin sa me duka da itace kawai buga. Na Umar da kansa ya ce kai ne ka cuci ɗanka, ya kore su. To shi yasa dole mutum sai wannan. Uwa ta gari, suna na gari, musamman suna. Kaga kakale kakalen nan da muke ta yi ko yana jefa mu cikin musiba. Mutum ya tashi ya ɗauko suna, idan da za ka tambaye shi a ina aka samo sunan ba zai iya gaya ma me sunan, ina asalinsa yake. Ko? Tunda yanzu ai an taɓa ban labarin wani suna da aka sa Mal'una. Mal'una. Wai nan gayu ne, amma kaga shi bai san me yake ba. Tsino ya yake ko? Mal'unatu, tsinanniya. Misali, irin wannan sunaye. Mutum ya je ƙwaƙƙuro suna Alhaji, ga sunan Allah, ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga sunan gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sunan Sayyida Fatima alaihi salam. Duka waɗannan sunaye ne fa. Manzon Allah fa suna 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 guda 100 da 201 ko? Ko ba shine ba? Eh, mai atainu wa wahidin ko? Guda 200 da nawa? Da ɗaya. Haka mai Dala'il ya kawo 201. Ai ban san ƙarfin da kake da shi da aka haifi ɗa 201 ba. Ko?
Wani littafi da gani suna guda 150.
Wato akwai sama ma da haka, kila ɗan bambancin shine shi na mai Dala'ilu ya kawo sunan da ake kiran manzon Allah a zamaninsa. Su kuma waɗancan sun kawo wasu sunaye ne da wasu annabawa ko wasu jama'u ko mala'iku suka dinga kiran wa, suka dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin wannan sunan, wanda su da irin wannan sunan suka dinga kiran manzon Allah. To ya zaka iya haifar ɗa 201 in dai sunan manzon Allah kake so ka sa? Ai baka da wannan dama ko? Ɗaya kenan. Balle kuma ga sunan matan manzon Allah ɗaya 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 guda 11. Ga sunan Sayyida Fadima alaiha salam, ita ma sunanta da yawa da yawa kawai, domin akwai littafi da aka yi mai suna Asma Sayyida Fatima, sunayenta ne Fadimatul kaza, Fadimatul kaza. Fa tsakanin suna da laƙabi, suna da laƙabi za ka ɗauka duk wanda ya ma ka saka ko.